Na'am. Shi ne Allah ke fayyace wato irin waɗanda ba musulmai ba, waɗanda za a yi zaman lafiya da su, kamar da na karanto ɗazu a baya, domin kada kana musulmi ka ɗauka duk wani wanda ba musulmi ba abokin gabanka ne. Ba za ku yi ka yi ciniki a gurinsa ba, ba za ka shiga mota tare da shi ba, ba za ka ba shi hayan gida ba, ba za ka ba shi hayan shago ba, ba za ka yi ciniki a gurinsa ba, ba za ka ba haka ake ba. Abun ba gaba ba ne, ba gaba ba ne. Shi addininsa daban, naka daban. Za ku iya zaman makotaka. Kuna ganin ma'aikatan gwamnati, sai ka samu a compound guda ɗaya, a estate guda ɗaya, wannan gidan musulmi, wannan gidan ba musulmi ba. To saboda haka ba gaba aka ce mu yi ba, a'a, mu zauna tare, mu fahimci juna, kowa ya yi addininsa. Kar ya hana ka addininka, kar ka hana shi nasa. Za ku iya haɗin gwiwa na tsaro na zaman lafiya. Za ku iya haɗin gwiwa na yadda za ku dinga ba wa junanku shawarwari domin a zauna lafiya. A shekarun baya a nan Kubwa muna da wani haɗin kai tsakanin musulmai da kiristoci. Idan aka samu wani musulmi yana da saɓani da kirista, to sai ya kawo mana, sai mu zauna mu duba mai zai faru. Muna zama da kiristocin, haka aka haɗa mu da limamai da fastoci da shugabanni, ana zama. Idan akwai matsala tsakanin wani coci da wani masallaci, sai a zauna a tattauna, a zauna a tattauna. Kaga wannan abu ne mai kyau. To da duk an yi, amma abin ya bai ɗore ba, bai ɗore ba. A shekarun baya, kamar shekara 12 da suka wuce, ga wanda yake nan zai iya ganin ba sau ɗaya ba sau biyu ba, fasto zai zo nan mu fita tare da shi. To za mu je aiki ne, za mu je aikin sasantawa ne. Haka za mu je, in masallaci ne mu je gaba da, in coci ne mu je gaba da, a samu a sasanta. Amma daga baya abin mai ɗorewa ba, abin mai ɗore ba. To ba ana son a yi ta faɗa ba ne, ba ana son a yi ta gaba ba ne, ana so ne kowa ya riƙe addininsa ya yi. To shi ne Allah ke cewa Allah bai hana ku ku yi zumunci da waɗanda suke ba musulmai ba, waɗanda ba yaƙi kuke da su ba. Ba wanda zai gaya muka cewa musulman Najeriya akwai yaƙi tsakaninsu da kiristoci, ba wanda zai gaya maka wannan. In an samu saɓani a wani guri, to wannan wani abu ne daban. Amma a ci an ƙulla yaƙi tsakanin musulmai da kiristoci, babu wannan. To in dai babu wannan, to ga ƙa'ida yadda za a zauna. Za ku yi zaman lafiya, za ku yi makotaka, za ku yi aiki tare. Kirista zai ɗauka musulmi direba. Nawa aka yi? Za a je Enugu Disamba, ko direbansa musulmi ne, da shi za a je Enugu a shagiyar shi kuma sha mineral, ba shi kenan ba, kuma a dawo tare. Eh, a dawo tare. Shari'a ba ta hana wannan ba. Abin da shari'a ta hana shine idan ya ci mutuncin addininka, to wannan ba za ka zama ba. Duk wanda ba musulmi ba, idan zai ci mutuncin addininka, to ba da kai mu'amala da shi ba. Don da mutum ya ci mutuncin addininka a musulunci, gare ya zagi mahaifinka. Wannan shi ne. Duk wanda ya san mutuncin musulunci, ya san menene musulunci, da mutum ya ci mutuncin musulunci, gare ya ci mutuncin iyayenka.
Saboda haka wannan shine ka san addini, kana fifita son Allah da manzansa, kana ganin darajar Alkur'ani, ba za ka yadda wulaƙanta Alkur'ani ba, to kai ne musulmi na kirki. Amma a wulaƙanta Qur'ani baka damu ba, a wulaƙanta manzo Allah sama baka damu ba, to musuluncin ka akwai ayat tambaya a ciki, akwai ayat tambaya. To shine Allah su irin waɗannan wanda ba musulmai ba, ba su yaƙe ku ba, walam yukhrijukum min diyarikum, ba zo sun kore ku daga gidajenku ba, kuna zaman lafiya. An tabarruhum, ku musu adalci, wa tuqsidu ilaihim, wato ku zauna da su lafiya, ku musu adalci. Allah yana son masu adalci. Za ka iya masa kyauta, zai iya maka kyauta. Za ka iya gayyatar shi, zai iya gayyatar ka. An maka haihuwa, ka kira walima, za ka iya kira makwacin gwamna ba musulmi ba, ka ce mai gashi. Ka yanka ragon layya, za ka iya ɗaukar nama shi ma ka bar shi, ka ce gashi muna layya. Da duk wannan za a yi a tsakani, an dai zamana cewa ba a tsammanin wani zai cutar da wani. Amma kana tsammanin zai sa maka wani abu, ko shi na tsammanin za ka sa masa wani abu, to kar ma ka fara. Shi sa za ka samu a yau ana taka tsantsan, kana jin tsoron ka ɗauki abinci ka ba mai kirista, kada samu wani tsautsayi, wani abu ya makale masa a wuya, ya ce to daman to kaga an samu fitina. Shi sa ka yi taka tsantsan. Ko goro ne, kun san goro yana shakewa, to kai ka ba shi goro da kyakkyawan niyya, da kyakkyawan niyya sai abin nan. Ko ka ba shi magani na Islamic, ba maganin famasi ba, sai da takatsantsan. Takatsantsan, don maganin zai zuwa ya masa wani abu daban, sai fara tunanin ai an yi ne don a cutar da shi. Sai an yi takatsantsan. Ko ka ba shi gurin kwana, ku kiyaye, ya zai kwana a ɗakin ku kuma ya mutu, to wannan ai ka shiga uku ai. Ko musulmi ne dan uwanka, an baka san daga inda yake ba, wallahi kar ka ba shi masauki. Ko me za ka yi, ka dinga lissafi da mutuwa, ka dinga lissafi da mutuwa. Kar ka ce don kwana ɗaya, wa ya ga maka kwanan su bai karewa? Eh, a barka da gawa a cikin ɗaki, ka je ka gama 'yan sanda ka ce ga ka sauke bako kai a garin gwaninta, kuma gashi ya kwana ya mutu. A nan za ka gane cewa ba kai gwaninta ba, ko kuwa ne ba kai gwaninta ba. Shi na ake ga matasa a yau, ka tsinci waya a titi ka ɗauka, wallahi yana da haɗari. Komai tsadan wayar ka batta a gurin, domin haɗarin da ke cikin ɗaukan waya a titi, ko ka sayi waya ta hannu, wallahi ran da matsala ta murɗo sai ka gummace, wallahi ba ka taɓa ganin da ake ajiye waya ba. A dinga kiyayewa, matasa masu garaje, a dinga kiyayewa, Allah ya kiyaye. To waɗannan su ne wanda ba hana mu mu yi mu'amala da su ba. To yanzu za mu ji waɗanda aka hana mu yi mu'amala da su. Na'am.
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم، ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Na'am. To Allah ya ce inna ma yanhaakumullahu anil ladina qataluukum, waɗanda Allah bai yadda ku yi zumunci da su ba, ku yi mu'amala ta ƙudda ƙudda su ba, to su ne waɗanda suke yaƙan ku.
Dama abokin gaban ka neman ka yake yi ya kashe, kana neman sa ka kashe, to kuma wace mu'amala za ku yi da shi? Kaga ba abin da zai haɗa ku ai. In ka yadda ka haɗa kai da shi, ai kai ka kashe kanka da kanka kenan. Dama abokin faɗa ne. Wa akhrajukum min diyarikum, suka fitar da ku daga gidajenku. Ka duba tarihin Makka, naka dinga fitar da sahabbai, ana koransu, ana musu wulaƙanci, ana ɗiban kayansu, ana farfa.